To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. An nuno hotunan farko na shugaban Najeriya Muhammadu Buhari tun bayan da ya tafi jinya London. Ya marabci wasu gwamnonin da suka je ganin sa jiya. Yayin da ake taro kan yaƙi da ƙwayar cutar HIV a birnin Paris, ko Afirka za ta iya cin gajiyar wasu magungunan da suka yi tasiri wajen yaƙi da cutar? Ma'aikatar samar da makamashi daga iska a kan teku irin ta farko a duniya ta fara kankama a yankin Scotland. An wallafa hotunan shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a karon farko tun lokacin da ya bar gida zuwa nan London neman magani kusan kwanaki 80 kenan. Jiya shugaba Buhari ya ci abincin rana tare da wasu gwamnonin Najeriya da suka kai masa ziyara. To a yau ɗaya daga cikin gwamnonin, Rochas Okorocha, ya kawo mana ziyara nan BBC, inda ya zanta da Aliyu Abdullahi Tanko. Ya nuna cewa nan da sati 2 shugaban zai koma gida.
Kafin zuwa mu mun ji maganganu iri-iri a kan lafiyansa, kuma abun ya ba mu damuwa ƙwarai da gaskiya. Amma da muka taho muka gan shi, abin mamaki ga shi nan lam lafiya abinsa garau yake, kuma muna ganin kamar daga nan zuwa sati 2 insha Allah zai koma Najeriya ya fara aikinsa.
Kai da ka gan shi haka, ka gan shi kamar yadda ka saba ganin shi kamar lokacin kamfen haka da wancan lokacin?
Ai abin mamaki na da ganinsa, domin da abubuwan da muka ji cewa bai da lafiya kaza kaza kaza, da muka zo na ga mutum da yake cikakken lafiyansa, kuma gashi nan da yadda ka san shi dai abin ba da dariya, maganarsa na ba da dariya.
Wato yana da raha har yanzu.
Yana da raha har yanzu.
Zai iya tazarce kenan 2019, za ka goyi bayan ya zarce kenan?
In zai zan goyi bayansa 100,000%.
'Yan kabilar Ibo da suke cewa lokaci ya yi 2019 a ba su mulki, kamar to ya za ka yi kenan?
Maganan Ibo, Hausa, Yoruba, Musulmi, Krista da aka magana ba ta so ba, wannan wato yaudara ce. Duk dai wanda zai ci gaba da kasan namu, ya kawo alheri a kasan namu, ya ci gaba da mulki.
Akwai mutane a yankin Ibo da suke cewa kamar gwamnatin Buhari ba ta yi da su.
Ko a Katsina ma yanzu akwai su. Ko a Katsina, ko a cikin gidansa ma akwai su.
Wataƙila suna ganin irin manyan
Akwai wannan mutanen. Ba yin kaya duniya dai ba ka san mutanen da za su fara wani magana daban ba.
Kai ka yarda cewar ana yi da 'yan kabilar Ibo ko ba a yi da su?
Ana yi da Ibo sosai, ana yi. Amma duk dai abin da za a fada ko da wani lokaci sai a riƙa fada don a samu wani dan kare.
Wannan gwamnatin tana rarraba mukaman to kamar yadda ake so ku 'yan Ibo kuna samu?
A'a, ba haka ba. Amma misali kamar yadda aka ba da Chief of Army Staff, Chief of Air Staff da Naval Staff, kaga ba raba ta akan kabilanci ba. An yi ne domin yadda aka ga maganar Boko Haram, mai za a yi a samu wanda zai kada maganar nan ita ka yi. To akwai abubuwan da aka duba ana ba da irin wannan ayyukan ba. Kaga an baka ce ba yi da Ibo ba. Amma nan ba gaskiya ba ne.
Gwamna Rochas Okorocha kenan na jihar Imo a Najeriya. To idan kuna buƙata za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu haka kuma masu faɗa a jina yin taro a birnin Paris kan batun yaƙi da ƙwayar cutar HIV mai haddasa sida. Hakan na faruwa yayin da a ƙasashen da suka ci gaba aka soma amfani da wani maganin da ake kira PrEP mai kare mutum daga kamuwa da HIV. To ko nahiyar Afirka za ta iya amfana da irin wannan maganin? Ga dai rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Babu shakka ƙwayar cutar HIV ta jefa bil'adama cikin wani hali a cikin shekarun da suka wuce. Miliyoyin mutane imma dai sun yada ko kuma sun kamu da ƙwayar cutar. To amma yayin da masu bincike ke ƙoƙarin samo wani magani, dole ta sa mutane da yawa sun sauya rayuwar zama da cutar ko kuma sun yi ƙoƙarin kaucewa kamuwa da ita. Harry baya ɗauke da ƙwayar cutar ta HIV. Ya ce ba a koda yaushe ne yake amfani da kwaroron roba ba, kuma a matsayinsa na ɗan luwaɗi yana sane da haɗarin da yake fuskanta. Yana amfani da maganin da ake kira PrEP. Yana fatan zai ci gaba da kare shi daga kamuwa da ƙwayar cutar ta HIV.
It's not a license to
Ba lasi ne na kai duk abin da ka ga dama a duk lokacin da ka ga dama ba. Wani abu ne kawai da za ka iya ƙarawa daga cikin ababuwan kariyarka.
Binciken baya-bayan nan ya nuna cewar ƙungiyoyin da suka fi fuskantar haɗari kamar karuwai a Kenya da sauran ƙasashe masu tasowa Na amfani da maganin ba tare da izinin likita ba domin rage haɗarin kamuwa da ƙwayar cutar ta HIV. A halin yanzu shafukan soyayya na intanet suna da farin jini, sun kuma tanadi mutum ya bayyana ko yana da HIV ko kuma yana amfani da maganin na PrEP.
Muna gangami game da samar da maganin na PrEP saboda wani muhimmin makami ne na yaƙi da yaɗa HIV. Ka san an kwashe shekaru, ko ma a ce tun farkon cutar, mun dogara matuƙa akan kororo roba da kuma saƙonnin yin jima'i tare da kariya.
Maganin na PrEP dai yana zuwa nau'i-nau'i ne, to amma mafi fice shine wannan Truvada. Maganin Truvada da mutum zai yi amfani da shi a tsawon wata ɗaya zai iya kaiwa dala 500, kuma idan har wannan farashi ya kasance abin damuwa ga hukumar kula da lafiya ta Ingila, to kuwa zai haddasa ƙalubale sosai ga Afirka, wadda har yanzu take faɗi tashin samar da magani ga miliyoyin mutanen da tuni suka kamu da ƙwayar cutar ta HIV.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Jami'ai a Najeriya sun ce 'yan kuna bakin wake sun hallaka mutane huɗu sun kuma jikkata wasu 20 a harin da suka kai a wasu sansanoni biyu na 'yan gudun hijira a kusa da birnin Maiduguri. Dubban jama'a ne ke zaune a sansanonin bayan sun tsere daga gidajensu sakamakon har-haren 'yan Boko Haram. A Afirka ta Kudu, yawan karkandar da aka kashe ba bisa ka'ida ba ya ɗan ragu a watanni 6 na farkon wannan shekara, in ji gwamnati, duk da cewa yawan dabbobin da aka kashe ya ragu da 13. Har yanzu dai waɗanda aka hallakar sun ɗara 500. Nan ba da jimawa ba, ma'aikatar farko mai samar da makamashi daga iska a kan teku za ta soma aiki a gaɓar ruwan Scotland. Na'urori biyar ne za su samar da makamashin ga gidaje 20,000. Na'urorin suna da tsawon gaske kuma akwai wasunsu a ƙarƙashin ruwa waɗanda aka ɗaure da igiyar ƙarhe don su zauna daidai. Ga Haruna Shehu Mararraba Jos da ƙarin bayani.
A wannan wuri a ƙasar Scotland, wani babban ci gaba aka samu a tarihin samar da makamashi daga iska. Waɗannan turaku biyar na na'urorin samar da makamashi daga iska za su ƙetara tekun arewa zuwa Scotland, inda za a kafa ma'aikatar samar da makamashi daga iska amma a kan teku, irinta ta farko mafi girma a duniya. Wannan dai wani katafaren aiki ne na injiniyoyi. Za a ɗaure na'urorin ne daga can ƙasan teku da igiyoyi masu kauri da kuma tsawon mil 15 a tekun Peterhead.
Kafa ma'aikatan samar da makamashi daga iska a teku zai sauƙaƙa mana sosai, musamman wajen gane wuraren da ma'aikatan suke a duniya.
Masana a fannin kimiyya sun yi gargaɗin cewa akwai buƙatar a kashe kuɗaɗe sosai wajen bunƙasa na'urorin fasaha domin yaƙi da sauyin yanayi. Ana buƙatar irin wannan katafaren inji, sai dai ana so farashin shi ya sauka.
Muna tsammanin wannan zai kawo sauyi. Zai taimaka nan gaba a samu raguwar kashe kuɗi da kuma kafa wuraren samar da makamashi daga iska cikin sauƙi.
Daga Fjord ne aka ɗauko na'urar ta farko, nauyinta kuma ya kusa ton ɗin ƙarfe 12,000. Kowace farfelar na'urar ɗaya tana da faɗin fuka-fukin jirgin sama ƙirar Airbus. Aikin samar da makamashi daga iska a teku yana yi wa injiniyoyi sauri sosai fiye da yadda aka zata a farko.
To idan kuma muka shiga ɓangaren wasanni, an kammala cinikin Benjamin Mendy wanda a yanzu zai koma Man City daga Monaco kan dala miliyan 67. Mendy ɗan Faransa mai shekara 23 shine mai tsaron baya da ya tsada a duniya a halin da ake ciki. Ya taimaka wa Monaco wajen lashe kofin League na farko a cikin shekaru 17 a kakar wasannin da ta shige. Swansea City kuma tana duba yiwuwar sake siyo ɗan wasan gabanta Wilfried Bony daga Manchester City. A 2015 ne Manchester City ta siyo Bony daga Swansea kan kuɗi dala miliyan 30. Ya ci ƙwallaye takwas kawai a Man City a karawa 46. Bony ya kuma kwashe kakan wasannin bara a Stoke a matsayin aro. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.